A mawaƙan Kannywood wanda ya fi jan hankali na na fara waƙa soyayya shine Nura M Inuwa. Kuma na je wajensa ya bani shawarwari masu kyau, kuma da na bi su na ga fatahi akan abin da ya gaya mun, kuma na samu nasara sosai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Lawi Muhammad Umar, kamar yadda kuka sani, wanda a ɓangaren kasida ake min lakabi da M Sarkagiya, wasu kuma da yawa suke min lakabi da Lawi na Shugaba. A ɓangaren kuma waƙoƙi na siyasa da soyayya da shauransu ake min lakabi da El Mahmud. Takaitaccen tarihi na shine ni dai an haife ni a garin Bauchi. Bacin wani ɗan lokaci an kawo ni Kano domin karatu, amma na addini na allo, domin na zo makaranta ne na allo. Daga nan na yi karatu a makarantar allo, kuma bacin na jima na shiga na nema kaina makaranta ta yaƙi da jahilci. A nan na samu takarda ta firamare, sannan kuma na samu takarda ta sakandire a takaitacce. Abin da ya ji hankali na na fara waƙa, gaskiya tun ina ƙarami na kasance ina sha'awar waƙa kuma ina ƙaunar waƙa. Hakan ya ja ra'ayina, nakan zo in yi ta ƙirƙira, ina yin abubuwa na tun lokacin da ina ƙaramin yaro. Shine dalilin da ya saka na fara waƙa kuma na tashi na fara yin. Eh, gaskiya zan iya kaiwa shekara kusan 15 zuwa 17 ina waƙa, da fara waƙa ta zuwa yanzu. A taƙaice dai na lissafa ƙasidu wayanda na rubuta za su iya kaiwa kimanin 300 ko 400, amma kuma wayanda na buga na ƙasidu ba za su wuce 50 ba, insha Allah. Eh, a cikin waƙoƙin ƙasida, ɓangaren ƙasida kenan, akwai waƙoƙi biyu wanda na ji ina son sa a rayuwata. Ta farko shine waƙata ta farko da na fara yi, wacce ake cewa Sarƙaƙiyar Son Manzo. Insha Allah ita na fara yi kuma ita na fara bugawa. Zan iya rera. Sarƙaƙiyar san manzo ciya jikinmu da na amdillah, yan tafi zamana ƙaunar manzanmu da na amdallah. Waƙar kuma ta biyu da nake so, ita ma ta makaranta ce, wacce ake cewa Ya Masoyina. Ita ma sunanta Ya Masoyina, ita ma ta kasida ce ta makarantar Rauda, wata makaranta a Yankaba. Eh, wanda ubangidana wanda ya nuna min abin da ya shafi kasida, kamar zan iya cewa ni na nuna kaina, amma bacin ina ciki sai na haɗu da wani Malam Umar Kullum Kullum mai waƙa, shi ya ƙara wayan min kai akan abin da ya shafi kasida. Kuma malami na wanda nake alfahari da shi har yau har gobe shine Sheikh Malam Mustapha Yankaba, gidan malamai Datti. Eh, dalilin waƙa na je wajeje da yawa. Na je Taraba sanadin waƙa, sannan na shiga Nijar, na je Zandar, sannan kuma na je Agadas, na shiga Niamey duk silar waƙa, sannan kuma na shiga Jigawa a garin Kano, na yi waƙoƙin siyasa daban-daban, sannan na shiga Bauchi, na shiga garin Katsinawan Dukko, sannan kuma na yi waƙa a Taraba. Tashin farkon ƙalubalen da na fuskanta shine gidanmu, domin ba a bani ƙwarin gwiwa ba, babu wanda ya bani ƙwarin gwiwa, kuma har ila yanzu ba kowa ne ke bani ƙwarin gwiwa ba, saboda ana kallo na a matsayin asara nake yi. Ni kuma abin da nake hange maradi kuma cika buri, ni abin da nake hange kenan, ba a tauye ba, ba kuma a hana ba, amma kuma dai yanayin rashin ƙwarin gwiwa shine ya dame ni. Waƙar da na fi so a ƙasida ita ce Ya Masoyina. Wayanda na fi so kuma a sauran waƙoƙi na haka na soyayya da shauransu, na yi wata waƙa ana cewa So a Zuciya. Ina jin daɗin waƙar duk sanda na tuna ta, saboda ita waƙar labari ne na gaskiya. Zan iya rera. So a zuciyata ya zama wuya, san duniya ya ɗauke masoyiya. Wannan shine amshinta insha Allah. A mawaƙan Kani wanda ya fi jan hankali na na fara waƙa soyayya shine Nura M Inuwa. Kuma na je wajensa ya bani shawarwari masu kyau, kuma da na bi su na ga fatahi akan abin da ya gaya mun, kuma na samu nasara sosai. Gaskiya a taƙaice na samu nasarori da dama na girmamawa, na ci gaba, sannan kuma na samu na farin ciki.
Duk da cewa akwai ƙalubale da yawa mabambanta hakan, amma na samu nasarori da dama, na samu biyan bukatu da dama, kuma sannan na samu girmamawa ta wajen manyan mutane wanda bana taɓa tunanin zan iya haɗuwa da su in zauna da su, amma ta silar waƙa na zauna da su. Abincin da na fi so ba komai ba ne abin da kowa ke ganin bai taka karya karya ba ne. Abincin da na fi so ba komai ba ne, shine shinkafa da wake da manja. Jan hankalin da zan yi da matasa masu tasowa kuma da faɗakarwa da zan yi musu shine, idan har kana sha'awar waƙa, abu na farko, matakin farko da zaka yi, haƙuri. Na biyu kuma shine ya zamto kana kan diga digin kafarka, ma'ana ka riƙe sana'a, ka zauna akan abin da zaka nema ka samu. Ba kullum ka samu ka zuba shi a waƙa ba, ka rinka yi da lissafi, domin lissafi sai da lissafi. Idan ka lissafa zai iya lissafin zai iya zuwa maka daidai. Ku ci gaba da kasancewa da Zauren Matasa Arewa, wanda yake zuwa muku daga wannan tasha ta Arewa 48 TV.